Mutanen jihar Kano yadda aka bar su a cikin yunwa da fatara da talauci, yau in gaya maka babu wani abu da ake na jin kai ko na tallafi a jihar Kano wanda zaka kalla ka ji. Amma ga gwamnatin tarayya, Tinubu yana tatse hanjin talaka, yana ɗiban kuɗaɗe, yana damfara wa gwamnoni, gwamnoni suna azurta kansu. Shine fa abin da yake faruwa.
Abin takaici ne ya kamo na to wannan kafar yaɗa labarai taku, saboda abin takaicin da kaico, wato na ga mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf a taron da ya na council meeting Larabar nan da ta wuce tare da kwamishinoninsa, yana yi wa Abba Bichi, dan majalisar karamar hukumar Bichi, godiya akan kawo aikin Wuji Road da za a yi wa jihar Kano, wanda shi mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf yake faɗin cewar ai gwamnatin jihar Kano ba za ta iya yin wannan aiki na Wuji Road ba wanda zai laƙume kuɗi kimanin naira biliyan 47. Wannan shine babban abin kaico da takaici da yake damuna. Dalilin da yasa na faɗa haka, wato gwamnatin tarayya bisa akushin da ake rabon tattalin arziki na ƙasa, statutory allocation, jihar Kano a shekara 2 da wata 7 ta karɓi kuɗi kimanin tiriliyan 1 da biliyan 72 da miliyan 800. Sannan Abba Kabiru Yusuf da bakinsa ya faɗa, ya ce internal revenue, wato IGR, wanda wato harajin da ake karɓa na cikin gida na jihar Kano, ana karɓar duk wata naira biliyan 3. Kaga biliyan 3 so wata 31, shekara 2 da wata 7, ya karɓi kimanin biliyan 93. To in ka haɗa biliyan 93 da tiriliyan 1 da biliyan 72 da miliyan 800, Abba Kabiru Yusuf ya karɓi kuɗi, zunzurutun kuɗi, tiriliyan 1 da biliyan 156 da miliyan 800. Don haka wannan abin kai can yanzu a zo a ce jihar Kano wannan kuɗin da Abba Kabiru Yusuf ya karɓa ba zai iya yin project na Wuji Road ba na naira biliyan 47. Yanzu idan ka ɗauko dukkanin wannan aikace-aikacen kwaskwarimar da yake wa titina, yake fenti akan titi, gaba ɗaya abin da ya ɗauko aiki wanda ya fi kowanne cin kuɗi shine aikin flyover na Ɗan Agundi da wato Tal'udu. Su ne kaɗai za su ci kimanin kuɗi kimanin naira biliyan 27. Don haka wancan kuɗaɗe da Abba Kabiru Yusuf suke hannunka, idan aka zare albashi da kai na shekara 2 da wata 7, wata 31, gaba ɗaya albashin da kai bai fi naira biliyan 403 ba. Don haka ragowar kuɗin suna ina? Don haka yanzu sai ka fito ka gaya mu mutanen jihar Kano sama da naira biliyan 700 da wani abu, ina ka kai su?
Amma mutan Kano ba suna gani a ƙasa ba, kuma an ce wai kogi bai ki daɗi ba wajen ganin yadda dan ya gode wa Abba, ba cewa yana kishin jihar Kano ba.
Aminu, mutanen jihar Kano me suka gani a ƙasa? Mutanen Kano suna nan talauci da fatara ya yawa, mutane suna barace-barace akan hanya. Wallahi Aminin, gaya maka, idan ka ga layin matan aure masu karɓar sadaka koko da za su je su sha, abin sai ya baka tausayi. Wannan gwamnati ce wacce ta zo ba ta tausayin talaka. Yaya me za su samu kawai shine a gabansu. Kuma mun zuba ido muna kallo daga nan zuwa zaɓen 2027 mu ga me za a yi, domin muna sane mai gidan Karabi Kwankwaso, Madugun Kwankwaso, ya zai takara 2027 ta shugaban kasa. Za mu ga me za a yi da kuɗinmu. Don haka gwamnati ce wato da siyasa a yanzu a Najeriya ta miyagun 'yan siyasa wanda babu tausayi da jin kai na talaka.
Me kuke zargi za a yi da kuɗin kenan?
A'a, shi Abba Kabiru Yusuf ba yana neman tazarce ba? Ana nan ana buga alluna cewar waye maimaita ya zo, wai Abba go again, haka ake ta rubuta. Shi ma Rabi Kwankwason yana nan yana ta cewa zai fito ya takarar shugaban kasa a shekarar 2027. Don haka muna nan mun zuba ido mu ga kuɗaɗen jihar Kano biliyoyi ɗaruruwa, shin ina za a saka su? Don haka mu yanzu muna kallo katsa-katsa da ake wa titina da fenti akan hanya.
Aiki fa ake ta yi dimbu.
Ina aikin yake? Ina aikin yake? Don haka mutanen jihar Kano yadda aka bar su a cikin yunwa da fatara da talauci, yau in gaya maka babu wani abu da ake na jin kai ko na tallafi a jihar Kano wanda zaka kalla ka ji. Amma ga gwamnatin tarayya, Tinubu yana tatse hanjin talaka, yana ɗiban kuɗaɗe, yana damfara wa gwamnoni, gwamnoni suna azurta kansu. Shine fa abin da yake faruwa.
Me yasa mai role ba sa bari su bar gwamnati ta sha ruwa? Lokacin da kuka yi mulki, waye dame ku?
Ah, mu su waye lokacin da muka yi mulki? Ai kowa san jam'iyyar PDP lokacin da suka zo suka yi gwamnati. Ai in gaya maka, rayuwa ba ta tsada. Nawa ce dala? Naira 197 ce. Buhun shinkafa nawa ne? Naira 7,500 ne. Talaka ai.
Talaka shi da ya ce sai ya ka jam'iyyar APC kan gadon mulki. Ai shi talaka shi ya jefa kansa a cikin wannan bala'in. Don haka waɗannan Kwankwasiyar da suke da awar amana, wallahi billahi azimu ba su da wata amana. Mutane ne wanda suka zo su wakaci watashi da dukiyar talaka.